Yanzu irin yadda Bello Turji ɗan ta'adda ke cin karensa babu baka a yankin Sabon Birni a gabashin Sokoto abin takaici ne. Abin da ke faruwa a yankin Tsafe a jihar Zamfara abin takaici ne.
Ana tufka ta baya tana warwarewa. Zargin 'yan adawa a Najeriya kenan game da matsalar tsaron da ta sake kunno kai a wasu yankunan ƙananan hukumomin Sabon Birni, Kebbe da Shagari na jihar Sokoto. Da yake tsokaci kan lamarin, Honorable Yahaya Ability, ɗan jam'iyyar PDP a Najeriya, ya ce bai ga wani abin kirki da gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta aiwatar ga cimma burin da 'yan Najeriya ke sa ran gani ba a fannin na tsaro.
Yau abin da ya faru a shekaran jiya birnin Sokoto, jihar Sokoto, na inda wajen mutum 20 da wani abu suka rasa ransu. Sannan idan baka mance ba, a jiya kuma akwai wajen mutum 30 da wani abu waɗanda yake waɗannan 'yan ta'adda sun zo sun kwashe su, sun sace, suna sun yi da su daji. Sannan daga baya, duk da wuce sati ba, waɗanda 'yan ta'adda suka zo a ainihin jihar Kebbi suka ɗauki har gida ba, suka samu alƙali mai namba na ɗaya suka ɗauke shi. Kuma ku 'yan jarida kuna ji inda ƙiri-ƙiri iyalan waɗannan alƙalai suka hito suka ce su ba wani tallafi da gwamnati ta musu, da kansu suka yi karo-karo suka tara kuɗin da suka anso wannan alkali wajen naira miliyan 50 a ƙasar Najeriya wa. So kaga maganan cewa adawa ana siyasa duk an wuce wajen. Yau tun ana ɗaukan talaka, sun da ɗauki tsohin janarori, yau ga ya sun fara ɗaukan alkalai. To waye san abin da gobe za ta yi? Ina ma magana, Malam Faruk, yanzu haka a jiha na jihar Niger, a shekaran jiya ga an zo an ɗauke ainihin hakimi, maganan gada ake sun ce sai an ba su naira miliyan 80. Shin saboda Allah da Annabi, wagga Najeriya ba ma batun nan ke gabanta ba, yanzu maganan siyasa zaɓe ke gabanta. Saboda haka gwamnatin Najeriya ta kasa, gwamnatin Najeriya ta yi rauni dangane da rashin tsaro.
Rahoton da jaridar Daily Trust ta rawaito ya ce harin na baya-bayan nan da aka kai ƙauyen Tsamaye ana fargabar mutuwar mutane sama da 21 tare da sace mutum 37, yayin da dubban mazauna ƙauyukan suka tsere daga gidajensu domin neman tsira. Rahoton ya ce akwai jami'in 'yan sanda ASP Bala Wakili da shi ma ya rasa ransa yayin artabu tsakanin jami'an tsaro da 'yan bindiga a Keɓe. Lamarin da ya sake tayar da muhawara kan tasirin matakan da gwamnati ta ce tana ɗauka wajen daƙile matsalar. Sai dai 'yan siyasa irin su Yusuf Dingyadi, magoyin bayan jam'iyyar APC, ya ce kawo ƙarshen matsalar tsaro kan ɗaki ne, bai kamata a iyakance ta kan gwamnatin Tinubu ba kaɗai.
Yanzu irin yadda Bello Turji ɗan ta'adda ke cin karensa babu baka a yankin Sabon Birni a gabashin Sokoto abin takaici ne. Abin da ke faruwa a yankin Tsafe a jihar Zamfara abin takaici ne. Abin da ke faruwa a Ƙauren Namo da sauran garuruwa da suke iyaka da jihar Sokoto ko kuwa da suke ma iyaka da Katsina, duk wannan abin tashin hankali ne. Don haka muhimmin abin da ita gwamnati take ko shi ne taimaka ta ba ma'aikatan tsaro kayan aiki da ƙara musu ƙarfin gwiwa da ba su albashi mai tsoka, tare da kuma fito da hanyoyin inganta rayuwarsu domin ganin cewa sun mai da hankali wajen waɗannan abubuwa. Dole ne mu yaba wa ma'aikatan tsaro, dole ne mu yaba ma sojojinmu da 'yan sandanmu, domin irin yadda suke ta faɗi tashi, su ma mutane ne, su ma suna faɗi tashi ganin cewa an kawo ƙarshen wani abu. Don haka kamata ya aje adawa gefe ɗaya, a haɗa kai domin gwamnati samu nasara, domin wannan bala'i ba ɗan PDP ko ɗan APC ko ɗan ADC ko APGA ya shafa ba, kowa ya shafa.
Yayin da muka nemi jin ta bakin masana game da lamarin sabon farmakin da ake kai wa al'ummomin Sokoto a arewacin Najeriya, Farfesa Bello Bada, masanin harkokin tsaro, ya ce ya dace a yi nazarin matsalar cikin adalci ba tare da siyasantarwa ba.
Inda duk irin wanga lokaci ya kama ga damana ga waɗannan ɓangarori daban-daban, aka samu ƙarin maci na 'yan bindiga, aka samu kuma ƙarin fitintinu idan siyasa ta zo domin zaɓe yana gabatarwa. Wannan na ɗaya daga cikin abin da Sokoto annan tana ƙoƙari wani bi kafin tun da sun ƙaddamar da motoci ɗin nan kunkuru. To su kuma 'yan bindiga ƙoƙarin suka yi su nuna cewa a ai mu ma har yanzu ɗin muna nan kuma muna da ƙarfin mu. Shine ke faruwa yanzu.
A baya-bayan nan dai gwamnatin jihar ta Sokoto ta ce ta samar da motoci masu silke 62 da babura sama da 300 domin ƙarfafa ayyukan jami'an tsaro, inganta saurin kai ɗauki da kuma yaƙi da 'yan bindiga a yankunan da ke fama da hare-hare a jihar. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.